Gaskiyar abin da ya faru da Hassan Makeup, yadda aka sake shi. Tsoro kuke ji shi yasa kuka ƙi ku bari a hukunta shi. Shahararren mai TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya fito ya yi bayani dangane da ibtila'in da ya faɗawa abokinsu bayan ya zo sada zumunci a Najeriya, inda ya ce ya zo shi ne bikin Rarara kuma ya zo ya masa ta'aziyya. Amma daga bisani bayan an tashi a bikin, kwatsam sai gashi shi an kama shi, inda bayan an kama shi ne ake ta cece kuce a kai kan cewa ya zo shi zumunci, amma kuma wasu masu jin haushin shi daban sun kama shi. To amma kuma cewar Hassan, ta ya za a yi su Rara masu gwamnati ya zo shi bikin su Rara kuma a kama shi? To gashi nan dai ku ji ne wa kunnuwanku.
Wannan fara ko a fage ko a fage in ka je, wallahi ba lalle ka same ta ba. A baka zallarcin irin kafar kaza da kuma kai ba kashi ba kazanta, ga daɗi ba ta soyi ba danya ba. Wallahi tallahi ya same ka ne kadai zaka samu wannan fara a gurin sa. Shi ya kawo min ita tun daga Nijar. Wallahi tun ina Saudiya muka yi magana nan da shi, yace zai kawo min bawan Allah nan. Dama akwai wani sako da Mashkur ya bani, yace in tawo masa da su. To da na dawo ana bikin wani Nijar, yaron nan ya tafi har can Niamey ya gaji ma, da ya dawo yana ta rashin lafiya kuma still sai da ya zo. Ina zaune wallahi ya fi rabin awa ƙofar gidanmu yana nokin da shi da mai motar sa da ya kashi dan nan. Ya zauna haka muka zauna ɗaki na kace kace saboda an yi zaman makokin nan guri iya wannan. Haka muka zauna, ina zaune muna na tashi ina dan gyare gyare haka. Na rantse da Allah dan nan har da ajiye min ₦20,000, yace gashi, yace ai sadaka. Dan tsarkin mulkin Allah ne, in dai ba dan daƙiƙi bane bani ya za a yi in san yadda na rantse da Allah da Allah yi min da ko dan Allah baya nuna mutum irin wannan, sai dai in kai niyya kai abin ka. Allah shi mai kyau yake yi, baya ba daidai ba. Da in sa a zuciyata zan iya cutar da ba ma Hassan ba, makamancin Hassan, ƙara Ubangiji ya daura rayuwata ko kuma ya hana ni wani rabon da nake tutiya in same shi a gurin Ubangiji. Idan kowanne kafar ita ho to amma da ke Allah ga kurin rahim, yaron shi ma yana da wata kwanya. Ƙarfe 3 da wani abu Sadiya Haruna ta ce min in zo in same ta a nan. Sai na ce mata ku samu ku je ku baiwar Allah nan da suke kesa haƙuri, tunda kin ga ban san me dalili akan wannan kes din ba, ba mu san me ya mata ba, kin ga ba za mu zo mu takura mata sai ta haƙuri ba. Nace tunda kin ga an yi magana an ce har ticket din sa yana ƙasa, gobe ƙarfe 10 da inda take an yanka da shi, ba nan za a yi kes ba a Abuja. Nace in ya tafi aka ɗauki duk kes da za a zo a cicibe ka a jirgi a tafi da kai zuwa wani gari a yi kes, ai ka san ba ƙarami ba ne, gashi yaro ba dan gari ba. Hankali ya tashi. Sadiya Haruna ta dinga ƙaryar banza ce, ba za a yi kaza ba. Nace a'a Sadiya, kowa da shirin sa. Matan nan tunda ake da giwan nan ban taɓa jin ta fito ta yi ƙala ba. To ina jin shirin. Sai nake cewa, sai take cewa kai ba wani abu. Sai nace a'a, matan nan din da dai bata taba magana ba, kun san an ce me yi baya faɗa. To tunda kwaje ta yi shiru, ita kadai ta san me ta kulla a wannan abu. Nace ku je a bata haƙuri ai kuma tace dai in zo in same ta. Nace yanzu to ya in na zo na same ki abin fa a ina za mu gan shi? Yaro an ce ba ma an aka rufe shi ba, ba a san a ina yake ba. Ga yaro kai ɗan sanda ne su yauwa waɗanda kuka je. Na daɗe ban yi hayaniya ba sai yau. Allah ya isa tsakanina da waɗanda suka ce in raka su ɗakin nan, ko da ƴaƴan waye a ƙasar nan, Allah ya isa tsakanina da ku. Kuka ganni a ƙasan cila ko ce wai kun tawo ku zo ni yi hoto, ku fans ina ne. Na ce muku nan gurin ba haske, ku tawo mu shiga nan ɗakin, na zo gurin aboki na sai a yi a ciki. Shi kuma da ke bai saba da wulakanci ba, da ya gan ku babu ruwa a ɗakin, ya ce bari ya sauko ƙasa ya je ya siyo muku ruwa. Wai sai kuka biyo shi ku ce wai ku ba ta ɗaukar kyamara, bari ku ɗauko ɗaya a waya a mota. Ashe ku tsinannin Allah dan fara ta za ku yi. Allah ya isa tsakanina da ku. Da kun fito ka na ƙara fito da fito na ku, da kun gane cewa wallahi kura lafiya ta shafa ba warkewa ta yi ba. Babu abin da icuce ni a cikin kes ɗin na irin wannan. To da ke Allah gafurur rahim ne, shi ba jahili ba ne ba san din. Muna zuwa Sadiya Haruna tace zo ka same ni a nan. Muna zuwa naje na samu Sadiya Haruna ta zo a mota, take ce min ko kashe mota ma bata yi ba, da AC da komai da fitilun ta aka tattafi ta ban motar nan a buɗe a cikin Bompai ta shiga gurin. Sai ta ce min shiga ka ga Hassan. Sai na ce Hassan kuma a kun samu inda yake? La aka ce ba zan gan shi ba. Ta ce to ga Hassan. Sai ga Hassan ma a shi tun da aka kama shi ma yana zaune akan kanta. An aka zo kuma Rara ya zo ya shiga sabga. Ti me ya sunanta Tambara ma ta shiga sabga nan, mai rigar gwal din da jagar gwal ta garin Sasa. To yaron ta ne Rara ma bikin sa ya zo, ni kuma ya zo min gaisuwar mahaifiyata. Ai wallahi billahi lazi kafin ka ce mai sai gashi wai Hassan gaba ɗaya ma ashe sai suka ɗauke shi suka kai shi office da kaga da wannan da fanka da maganin sauransa ya balle kan ya zo ya zauna ya balle kan fayil ɗinsa, ya ja kan kek ɗinsa mai kala biyu, ita rabi ibar rabi, na finciko rabin na tawo da shi. Wai mu da miki shi da yake a bayan kanta zai tafi ya kwanta a cikin wannan ɗin office ɗin akan kushin doguwa mai kafa mai wannan mai uku, ya mimi kafa da fulo da komai. Wai mu yake ba wa haƙuri, mu da muke bayan kanta. Nace ai dole zaka ba mu haƙuri tunda mu dishi ne mu gashi yau an hana mu yin sa, kai ba ga ka a cikin freedom da yanci da nutsuwa. Wai in tashi nace dai dan Allah a samu a baya wacce suke kesa ita haƙuri. Wai in tashi daga bacci ƙarfe 9 da wani abu sai aka ce mu wai ga Hassan can yana kwance a apartment ma an canza masa, wai Rara ya sa an canza masa apartment. Nace a wai har an ci an cinye, kun ga tsoratar da rai da an ce a jirgi za a ɗauke shi. Na ce duk da za aka zo aka saurare ka aka dafa ka a jirgi, aka san wallahi tallahi ba za ka kai labari ba. To ku dai wa'annan da kuka zo kuka yi min, Allah ya tsine muku albarka. Dan ma Allah ya sa shi ba jahili ba ne, ya fahimci komai. Ya ce mun kai Idris na san fa komai, saboda ai kun ga mun taɓa yin haka da Murja.
Ita nata ma bai kai haka ba, aka zo aka dinga zuwa ta tace ni na sa aka kama ta da ni da na jamu. To amma shi yanzu gashi ya riga da ya gani amfani suka yi da sun ganna ƙasa, sun san gurin ka na zo, sai suka bi da ɗakin ka, sai suka zo suka sako da kai ƙasa, ashe sai suka tafi da kai. To Allah, Allah ba ta mutum ba. Allah duk wanda zai, saboda ni idan rigima ku za ku je can ku yi, bana rigima da kowa, tawa ma ta ishe ni. Amma duk wanda ya ce zai dora min masifar da zan zo in shiga bala'i, ban yafe mai ba. Saboda ni daga mutuwar mahaifiyata, ba wai zagin nata nake tsoro ba dama ko wani abu, a'a, mahaifiyata nake kishi, saboda ba zai yi ba daga mutuwar ta a ce na ɗauko rigima da za a zo ana zage-zage a kanta. To Allah sai ya sa Hassan da bakin sai ya ce Hassan ya ce Ashir, na san komai tun kan ka zo, dama na san ana nema na tun safe ma, ni ban fita ga wannan ɗaki ba, na san me ake yi. Nace to alhamdulillah. Ana kwa sakin sa sai gashi ni ya fara kira yana ce min me da me, sai na Sadiya Haruna ta bidiyo ta ce kaza. Nace sai kuma Rara ya zo ya ce shikenan zance ya kare ma Hassan, dama Hassan ne yake zaune a Cila, ya zo biki na, ya zo ta yana murna kuma ya zauna a Cila. Tun aka canza mai apartment. Ko ni yau da naje gurin Hassan, na rantsi Allah kafin in shiga gurin sa an tare ni ya fi so nawa gurin wa ka zo. Nace awa Hassan ɗin, au yanzu Hassan ɗin ne zai zo ya baza mana wannan capacity, ni zan zo gurin ka a ce min wai wannan. Na ce to yayi dama wannan ce zan ce Allah an samu faraga ai goma da farin botiki za mu yi gara da ita, Allah ya kiyaye. Kuma a cikin ku duk wanda yake gani a cikin wayannan ku biyun nan mazan nan da ku biyun kuka ce wai ku fans ina ne ku zo ayi hoto a cikin ku, ku biyun kaf duk tsinanan da ya ga yana da ja da ni ya zo ya ɗauke ni, ni ya zo ya ɗauke ni, ko su waye ku, na ba ku wannan umarnin. A cikin ku ai na san bidiyon zai ishe ku. Na so a ce an yi mun ɗau hoto da ku a wayata, da na kafe ku na fito muku da asalin cin mutuncin yadda ake wa ɗan adam. Yaro ya zo min gaisuwa, saboda ku tsinannu ne, ku zo ku dai ku bi ni da bakin wuta kawai dai kun gani na shigo Cila, wato kun san gurin sa na zo, shine ku biyo ni. To Allah da kun in kun isa duk a inda kuke fito ku gani, ku fito ku gani, ku ce ku ne inda kuka zo kamun wannan shigo shigo ba zurfin kai. Ba dan an kama an ce ƙyale ku, idan ba ni ma da sai na rubuta petition akan ku ba, Allah ya tsina. Wallahi da sai na rubuta petition akan ku, saboda ku kun zo min da raini, ƙarshen raini kenan. Doka hauka ce. Ko idan aka samu sub target din, ana neman suspect a case, aka je aka ga yana waya da wani sub target ɗin, lallaba shi ake a ce kaza kaza, sai ma an gaya masa me yake faruwa. Bare ni ba sub target ba ne, ba wani abu, kawai ku zo ku ganni ku min munafunci har da wani tsaya buɗe wani ɗaki dan in yi tunanin kuma a hotel ɗin kuke. To kuma yanzu sai ya shi yanzu yana can ya fi ku wuta kuma ya fi ku capacity, tsinannu mutsiya.
Barkanmu da dawowa. Cewar wata hajiya a nan dai kafan sada zumunta ta TikTok ɗin take cewa tsoro mutane suke ji yasa suka ƙi su bari a hukunta Hassan Makeup. Ai tun da ya iya kafe waya ya zagi mutane, yanzu to ya shiga hannu, a bari a hukunta shi. To amma sai take ikirarin cewa wanda suka fita suka shiga aka sake shi, ai lalle cewa su wa'annan su ne masu sa shi ya yi wannan zage-zagen. To tun da haka ne kuma dole su ji tsoro, ba za su yi sake su bari a ce a kama shi ba. Inda har abun ya so ya zama babban abu, amma cikin ƙanƙanin lokaci suka yi ƙoƙari suka daƙile shi saboda suna da hannu da shuni a ciki. To gashi nan dai ku kallewa.
Duk masu shigan faɗan nan masu tsoron wane ne? Sadiya Haruna ne masu tsoronta ne, saboda dukkan ku ba wanda Sadiya bata ciwa mutunci ba. A nan ba cin mutuncin da cin kashin da Sadiya bata yi wa Babiyana ba, har ta je ta sa aka fitar da tsiraici Babiyana. Alfa aka yi kwanaki da suka bata su, Alfa suka tsaya kai da fata aka shirya Bebiyana da Sadiya Haruna. Suka tsaya dai kai da fata suka karɓa ba, suka dinga cima Sadiya mutunci akan abin da aka yi ma Bebiyana. Ƙarshen shi me yau? Ƙarshen shi ina Bebiyana yau? Bakin su ɗaya da Sadiya. Duk abin da aka yi mata, duk abin da aka yi mata, dukkan mu ba wanda bai ji haushi ba social media nan. Ƙarshen shi yau suna tare. Kuma bari in gaya miki, wallahi another one is coming. Ba Sadiya ba, wallahi wanda ya fi na da yana zuwa. Ashe duk kukan da kike yi a social media ki ce Sade an yi miki kaza, an fitar da tsiraikinki, an fitar da tsiraikinki, a sai yana miki kyau, ya burge ki abin. Kin san dai ni ba Bahaushe ba ne, amma na tabbata abin ya burge ki. Tun da gashi na yanzu waɗanda suka yi sanadin abubuwan, kin zuba Alfa kasa ido, su Tima Maka Mashin, su wane ne, duk kin bi kin zuba musu kasa ido, kin koma kina tare da ita. Ke Rashida mai sa'a kike ko waye, ba abin da cin mutuncin da su Sade ba su miki ba. Wai dun ta koma ta ce ki yi haƙuri, ai manzan Allah ma ya ce in abin nan ya cije ka a rami ɗaya ka sake mai da kafa, wallahi da abin da ya same ka da son ka ne.
Kamata ya ki ga Sadiya Haruna gudu. Kwanakin baya nan mijinki bata ta hau live ba abinda bata faɗa ba akan mijinki. Ji nake kamar in yi flying, in je in kama wuyanta, in shaƙe ta. Yau da mutuncinki da darajanki kin koma wai kina tare da Sadiya Haruna. Kuna ba wa mutane kunya. Ba abun da yare nan bata ci muku mutunci ba. Amma yau kun koma alfan ne aka ja aka zuba mata kasa a ido, kun koma kuna harkokinku da su Sadiyan, sai abun da ba abun da kuka rage. Kuna tsoron Allah kuwa? Wannan ai cable burning ne. Mutum ya taimake ka, ku yi stabbing ɗin shi a baya. Saboda kun ga Alfa ita ba ta magana, saboda kun ga Alfa ita ba ta da gata, saboda kun ga Alfa ita ba 'yar arewa ba, saboda kun ga Alfa ita ba mace ba. Ku dinga jin tsoron Allah. In za ka yi abu justice, ka yi justice gaba ɗaya. Kuma ni ina tunanin waɗanda za su taimaka Hassan za su karɓi belin shi ne kawai a kashe magana, su yi ma Hassan faɗa, magana ya wuce. Amma har wani right ɗin shi kuke nema a karɓa mishi? Wani right yake da shi? Har wani right kuke nema a karɓa mishi? Wani right Hassan yake da shi? Hassan dole ya samu wuri. Ai in ni ne ma zan je aikata wanda ya fi wannan gobe. Dole Hassan ya samu wuri mana. Haba da Allah, kuma ba ku taimaki Hassan ba, ba gata kuka yi mishi ba, ba so shi kuke ba. Ba gata kuka yi mishi ba. In dai gata kuka yi mishi, za ku yi ƙoƙari ya bar abin da yake ne. Ashe har yana da gata ma haka? Ba tsaya mishi ba? Sai ku hana shi yin abin da yake yi. Sai ku sa shi a hanya, sai a taimaka masa. Ba za a tura shi ya je ya ci mutuncin jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba. Haba. Ai ko yar shugaban kasa, wallahi Hassan in ɗan shugaban kasa ne shi, wallahi akwai waɗanda in ya taka su ba zai wuce free ba. Wallahi in ya taka su ba zai wuce free ba. Dukkanmu a nan ba wanda bai san cin mutuncin da Hassan ta yi wa, yana yi wa Teemah Makamashi ba. Ya ce wayan hannunta kaza, kayan hannunta, in ita mace ce ta je shagon waye ta sai kaya, ta yi, dukkan muna jin abin da yake faɗa. Ya shiga hurumi, ya shiga faɗan da ba nashi ba. In ana faɗa da Sadiya Haruna kamar an taɓo mamman shi. Ya shiga faɗan da ba nashi ba. Ko Ubangiji ya ce ka kiyaye abin da bai shafe ka ba. Amma shi nan jan wuya. Sai ku zo kuma ku zo ku shiga, kuna shiga faɗa. Wannan ba yaron da kullum yana waƙa wai yana son Hadiza Gabon ɗin nan shine ya sa live ɗin nan ake ta maganganu akan Fati ba. Kai kuma waye kai? Dole a ce maka baka samu, baka da aikin yi. Dole a ce maka baka da aikin yi. Wallahi yanda kuke son Nijar, wallahi mu ma haka muke son Najeriya. In kuka mutunta mu, mutunta ku. In ba ku mutunta mu ba, ba za mu mutunta ku ba. Akan wani dalili? Akan wani dalili? A'a, ba ku nemi zaman lafiya ba wallahi. Ba ku nemi zaman lafiya kuma kuna faɗa kan rashin gaskiya. In mutum yana da gaskiyar shi, ya mutu akan gaskiyar shi. Kuna faɗa akan rashin gaskiya.